Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu na Haqiqatut Tauhid na Abu Ahmad a Sheikh Fadilatu Hassan, wanda shine darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka. Har yanzu muna al-mabahasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa ithbatun. Mun ji ma'anar at-tagut jiya, da kuma mun fara magana akan al-arbab. To muna kan wannan gaba, lokaci ya cin mana ba mu karasa ba. A inda za mu tashi, malam yake cewa bayan an kawo hadisin Adi bin Hatim radiyallahu anhu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara masa wannan aya, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, to sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ai ba su bauta musu ba, ba bauta musu suka yi ba. Sai ya ce, eh ƙwarai ko ba bauta musu suka yi ba, to amma ai sun haramta musu abin da yake halal, sun halatta musu abin da yake haram, kuma suka bi su akan wannan ɗin. Ya ce to wannan ai ta ce bautar tasu, bautar da suka yi musu. Ƙala Abul Aliya, Abul Aliya yake cewa istansahur rijala wa nabazu kitaballahi wara'a zuhurihim. Sun nemi wannan nasiha daga wannan mutanen, suka jefar da littafin Allah a bayan bayansu. Saboda haka da suka jefar da littafin Allah a bayan bayansu, suka bi abin da yake abin da waɗannan mutanen suka gaya musu. To wannan bin da suka yi musu shine bautar tasu. Wali haza qala ta'ala wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Ba umarce su da komai ba, sai dai su bautawa Ubangiji wanda yake guda ɗaya, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, tsarki ya tabbata a gare shi, amma yushrikuna, akan abin da suke yin shirka da shi. Fa innal halala ma ahallahu Allah wal harama ma harramahu Allah wad dinu ma shara'ahu Allah. Haƙiƙa shi halal shine abin da Allah ya halatta shi, haram kuma shine abin da Allah ya haramta shi, addini kuma shine ma shara'ahu Allah. Addini shine abin da Allah ya shar'anta. Duk abin da Allah bai shar'anta ba, to nan ba addini ba ne. Ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo, ya karantar, ya koyar da al'ummarsa, to na shi ake kira addini. Duk abin da za a kawo shi, ko da yayi kama da addini, wanda ba Allah ya shar'anta ba, ba manzo Allah ya koyar ba, to nan ba zai shiga cikin addini ba, ba za a kira shi da addini ba. Qala Shaykhul Islam, Shaykhul Islam yake cewa fi ma'ana qaulihi, a cikin ma'anar faɗinsa da yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Yace wa haula'i allazina ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban haythu ata'uhum fi tahlil ma harrama Allah wa tahrimi ma ahalla Allah yakunu ala wajhaini. Yace su ne waɗannan mutane, su ne waɗanda suka riƙi malamansu da masu bautarsu kishiyoyi a matsayin alloli, kishiyoyi ne ga Allah, ta yanda suka yi musu biyayya a cikin abin da suka halatta musu na abin da Allah ya haramta, da kuma biyayyar da suka yi musu a cikin haramta abin da Allah ya halatta. To sai ya ce amma suna kasancewa a fuska guda biyu. Al'awwal, ta farko, an yi alamu annahum baddalu dinallahi, su san cewa sun canja addinin Allah, duk da sun san cewa addinin Allah suka canja, fa yattabi'unahum ala hadha tabdil, kuma sai su bi su akan wannan canjawar. Fa ya'taqiduna tahlila ma harrama Allah wa tahrima ma ahalla Allah, suna masu kudirta cewa suna halatta abin da Allah ya haramta kuma suna haramta abin da Allah ya halatta, ittiba'an li ru'asaihim ma'a ilmihim annahum khalifu dinar rusuli, fa haza kufur. Yace suna masu bin su, suna bin wannan shugabannin nasu tare da suna da ilimi akan cewa su din khalafu dinar rusuli, sun saba wa addinin annabawa gaba ɗaya. Fa haza kufurin, ya ce to wannan kafirci ne. Shine fuska ta farko, su san cewa waɗannan mutanen da suke bi sun canja addinin Allah kuma suka bi su akan wannan canjawar, suna masu ƙudurce halatta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halatta, suna bin shugabannin nasu tare da sun san cewa sun canja addinin annabawa, wannan kafirci ne. Wa qad ja'alahu Allahu wa rasuluhu shirka, hakika Allah madaukin sarki ya sanya shi da manzansa ya zama to wannan din shirka. Wa in lam yakunu yusalluna lahum wa yasjuduna lahum, ko da ko ba su kasance suna yi musu sallah ba, suna musu sujjada, to wannan sun yi shirka, sun bauta musu. Saboda me? Halatta musu da abin da sun halatta musu abin da Allah ya haramta, sun haramta musu abin da Allah ya halatta. To wannan mujarradin biyayya da suka yi musu akan shar'anta musu wani abu wanda ba Allah ya shar'anta ba, to wannan shine bautar tasu. To shi yasa aka ce ko da ba su yi sallah ba, ba su yi musu sallah ba, ba su yi musu sujjada ba, ya zama to sun yi wannan shirka din. Fa kana man ittaba'a ghayruhu fi khilafi ad-dini ma ilmihi annahu khilafun lid-dini, sai ya kasance shi wannan bawan Allah wanda ya tsinci kansa irin wannan yanayi, ya bi wani Allah a cikin saɓanin addini tare da iliminsa cewa yana da ilimin cewa wannan fa ya saɓa wa addini din, annahu khilafun lid-dini, wannan saɓanin addini ne abin da ya kirawo shi. Wa ataqada ma qalahu zalika duna ma qalahu Allahu wa rasuluhu, kuma ya ƙudirce abin da ya faɗe shi saɓanin abin da Allah ya faɗa ko manzansa. Kana mushrikan misla haulai, to shi ma zai kasance mushriki ne kaman waɗancan da aka faɗa, tunda har ya ƙudirce yayi aiki da abin da wani Allah ya gaya masa, kuma abin da ya gaya masa ɗin ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzansa ne ya faɗa ba, kuma ya saɓa wa abin da yake na Allah ɗin da na manzansa, to wannan ya zama to mushriki shi ma kamar waɗancan. Asani, na biyu, an yakuna itiqaduhum wa imanahum bi tahrifil harami wa tahlilil halali sabitan, ya kasance aqidarsu, abin da suka ƙudirce da imaninsu, bi tahrimil harami wa tahlilil halali, ta hanyar haramta haram da kuma halatta halal ɗin, sabitan, tabbatacce ne akan wannan, suna da tabbatuwa akan wannan. Lakinnahum ata'uhum fi ma'asiyatillahi, sai dai sun musu biyayya ne a cikin saban Allah. Duk da sun ƙudurta cewa akwai aƙida a tare da su da imani wajen haramta haram da halatta halal, wannan akwai tabbatuwa a tare da su. To amma matsalar shine sun musu biyayya a cikin saɓawa Allah. Kama yaf'aluhu al-muslimu ma yaf'aluhu fil ma'asi, kamar yanda musulmi yake aikata shi Ko kamar yadda musulmi yake aikatawa a cikin abin da yake aikatawa na sabo, allati ya'taqidu annaha ma'asi, yana kudurta cewa kuma wannan sabo ne, ya san sabo ne, ba wai yana yi ba ne dan ya shar'anta wa kansa cewa wannan fa halal ba ne, ya san sabo ne yake aikatawa. Fa'ula ilahum hukuma amsalihim min ahli zunubi. Yace to irin waɗannan hukuncin su hukuncin kwatankwacin su ne daga cikin ma'abota zunubi wanda suke masu sabo, kama qad sabata fi sahihi, kaman yanda ya tabbata a cikin sahihi, hadisi sahihi na akwai a Bukhari, Kitabul Magazi kenan, hadisin kuma babi na Sariyatu Abdullah bin Huzafa As-Sahami, Kitabul Ahkam, babu sam'i wa ta'a lil imami ma lam takun ma'asiya. To wannan hadisi a cikin sahihi, Annabi sallallahu yake cewa inna da'atu fil ma'rufi, kadai biyayya fa ana yin ta ne a cikin abin da yake kyakkyawa, abin da yake ba sabo ba, abin da yake bi saba wa Allah da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake nufi shine su waɗannan mutane da suke bi sun san cewa sun haramta haram, sun halatta halal, sun tabbatar da wannan, akwai wannan tabbacin abin a cikin zuciyarsu. To amma da suka zo suka ba su wani abin da yake na sabo, sai suka yi musu biyayya. Sai ya ce to kwatankwacin su kaman kwatankwacin musulmin da yake aikata sabo ne kuma ya tabbatar da wannan sabo yake aikatawa. Kamar yadda ya zo ya ce inna madda'atu fil ma'rufi, kadai biyayya ana yin ta ne a cikin kyakkyawan al'amari idan ba saban Allah ba. Kowaye ya baka wannan biyayya, ya baka umarni, ba za ka yi masa biyayya akan abin da ya baka umarni ba, matuƙar ya saba wa Allah ko ya saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta iyaye da suka fi kusanci da mutum ba a ce a yi musu da'a a cikin saba Allah ko manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tudi'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Idan suka yi ƙoƙari ko suka yi maka umarni akan ka yi shirka da Allah da wani abu a cikin abin da baka da ilimi, ma laysa laka bi ilmu, abin da baka da ilimi akan sa, suka ce ka je ka aikata kaza sabo ne, ko suka baka umarni akan saban Allah ko saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala tudi'huma, kada kai musu biyayya. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka zauna da su a duniya, ka yi mu'amala da su a duniya da kyautatawa. Wannan ba zai sa ka bijire musu ba, ko ka la'ance su, ko ka ƙaurace musu, ko ka faɗi wata magana mara kyau a kansu. Za ka lallaɓa ka kauce wannan saɓawa Allah ɗin ko annabin sallallahu alaihi cikin hikima, ba tare da kun yi baran-baran da su ba ko kun saɓa da su. Amma wannan mujarradin biyayyar da suka umarce ka, kai ƙoƙari ka kauce ta yanda za ka yi ƙoƙari cikin hikima ka kauce wa umarninsu, ko ka fahimtar da su, kai musu bayani cewa fa abin da kuka ce in yi ɗin nan saɓan Allah ne, bai halatta ba. Kuma ya kamata ku san cewa duk da kun haife ni a matsayinku na mahaifana, biyayya zan muku gwargwadon iko, matuƙar dai bata ci karo da shari'a ba. Abin da yake kan mu mu ƴaƴa, kai musu bayani, za mu yi muku biyayya ne cikin abin da ya dace da biyayya Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai masa bayani cikin hikima zai fahimta wannan abin da ka kawo ko wannan abin da kika kawo ya ke mahaifiyata saɓawa Allah ne ko saɓawa Annabi ne, da haka bai halatta ne miki biyayya ko ne maka biyayya akan wannan ba. Ba wai dan ka bani umarni ba zan bane, duk abin da ka bani umarni zan yi, matuƙar dai bai ci karo da shari'a ba. To shine bayanin da za a yi musu. Thumma zalikal muharrimu lil halali wal muhallilu lil harami. Yace sannan kuma shi wannan wanda yake haramta halal da kuma wanda yake halatta haramun, in kana mujtahidan qasaduhu ittiba'ur rusuli, idan ya zamto mai ijtihadi, manufarsa yayi ne domin ya bi annabi, ittiba'ur ar-rasul kenan, manufarsa dan ya bi annabi yayi wannan ijtihadi, lakin khashiya alaihi al-haqq fi nafsi al-amri, sai dai gaskiyar ta buya a gare shi a cikin Yanda al'amarin yake, asalin al'amarin da aka ce ayi kaza ayi kaza, yana so ya koyi da annabi a cikin wannan abun. To amma haƙiƙanin al'amarin, yanda al'amarin yake ya koyi a gare shi, ba wai saboda son zuciyarsa yayi wannan ba, a ijtihadi. Wa qad ittaqallaha mastata'a, haƙiƙa ya ji tsoron Allah gwargwadon iko. Fa haza la yu'khadh la ya'khudhuhu la ko kuma la yu'khazuhu, fa haza la yu'akizuhu Allah bi khada'ihi. Yace to irin wannan bawan Allah, Allah ba zai kama shi da kuskurensa ba, tunda ba ganganci ba. Bal yusibu ala ijtihadihi allazi ata'a bihi rabbuhu. Yace bar ma dai zai ma samu lada akan wannan ijtihadin nasa saboda da'a da yawa ubangijinsa. Shi yasa aka ce wanda ya ijtihadi ya dace da daidai zai samu lada guda biyu. Wanda ya ijtihadi kuma ya kuskure zai samu ladan ijtihadi din nasa, tunda ba da ganganci yayi wannan ba, yayi ƙoƙari iya matuƙarsa ya kiyaye takawa, ya kiyaye biyayya Allah. To amma sai aka samu kuskure ya dan kauce, to wannan kuskuren da yayi Allah ba zai kama shi da wannan ba, tunda ba da ganganci ba, za ma a bashi lada. Sai ce walakin man alima anna haza khada'un fi ma ja'a bihi ar-rasul thumma ittaba'ahu ala khada'ihi wa adala an qawli ar-rasul wal yaz billah. Yace sannan kuma idan ya san cewa wannan kuskure ne cikin abin da annabi ya zo da shi, ya kuskure a cikin abin da annabi ya zo da shi, kuma ya bi shi akan wannan kuskuren nasa, ya kauce daga ma'ana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi ko abin da manzon Allah ya umarni, ga na annabi ya sani, amma wani ya zo masa da wani abu wanda yake na kuskure yana sane, fa haza lahu nasibu min haza shirk, fa haza lahu nasibun min haza shirki allazi zammahu Allah. Yace to wannan fa yana da kaso daga cikin wannan shirka din wacce Allah ya zargi akan ta, zai samu kasansa na wannan shirka tunda ya sani ya bi, ba wai bai sani ba. Akwai bambanci da wanda zai zamto wani malami ya dora shi ko wani mutum ya dora shi akan kuskure, shi bai sani ba, yana ƙoƙarin kuma kullum ya yi ijtihadi akan ya nemi abin da yake daidai. To idan ya bi shi akan wannan, akan rashin sani, Allah ba zai kama shi akan wannan ba. Sai dai daga baya idan ya fahimta kuma sai ya kauce wannan. Shi kuma da ya dora shi ya san akan kuskure ya dora shi, to lallai yana da narko da azaba a wajen Allah subhanahu wataala, matuƙar bai tuba daga wannan abin da yake kai ba. Idan ya tuba ma sai ya zo ya warware wannan abin da ya dora mutane a kai. Abin da na gaya muku kwanakin baya ko nake kansa na ce ku aikata kuskure ne, ku gyara, sai ya zo ya warware ya gaya musu. To kaga irin wannan abin da ake gaya mutane, musamman da za a tara mutane a gaya musu, idan ka gaya musu kuskure, abin da yake ba daidai ba, saɓanin shari'a, to daga baya wala Allah akan kuskure ka gaya musu, to ka dawo ka ce wannan abin kuskure ne da muka faɗa jiya ko shekaran jiya, a gyara, ka fita shikenan ka wanke kanka, kowa sai ya gyara wannan al'amari. Ba wai ka tuba iyakai kaɗai ba, mutane sun sani ka tuba kuma baka gaya musu tuba ko su daina wannan abin ba, kaga har yanzu akwai buƙatar ka gaya musu su gyara wannan kuskuren nasu. To shine magana da yake cewa yake magana a nan, idan ya bi shi a irin wannan al'amari, abin da ya saba wa annabi, to yana da kaso daga cikin wannan shirka wacce Allah ya zargi a kanta. La siyama in ittaba fi zalika hawahu wa nasarahu bil yadi wal lisani ma ilmihi annahu mukhalifun lirrasuli. Yace musamman ma idan ya zamto ya bi shi a cikin wannan al'amari, a cikin son zuciyarsa, kuma ya taimake shi da hannunsa da harshensa, tare da ilimin cewa shi fa wannan bawan Allah ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa haza shirkun, wannan shirka ne. Yastahiqu sahibuhu al-uqubata alai, yastahiqu sahibu al-uqubata alai, ma'abocin wannan irin wannan wanda ya aikata wannan al'amari ya cancanci al'uqubatu alai, a masa uquba, shine yastahiqu sahibuhu Al-uqubata alai, wanda ya haka ya cancanci a uquba a kansa. Wali hadha ittafaqa al-ulama'u ala annahu idza Arafa al-haqqa la yajuzu lahu taqlidu ahadin fi khilafihi. Yace saboda haka malamai suka yi ittifaki akan cewa idan ya san gaskiya bai halatta a gare shi ba yayi taqlidanci ga wani ɗaya daga cikin mutane a cikin saba wannan gaskiya din. Taqlidanci shine kabuwa ne akan abin da yake kai, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wa kazalika ma arsalna min qablika min rasul, wa kazalika ma arsalna min qablika min rasulin, ba nan ba da inda yake cewa Allah madaukin sarki yake cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Can kuma inna wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. To kaga taqlidanci kenan wannan. Idan mutum ya san gaskiya bai halatta a gare shi ya bi wannan mutumin da yake kiransa zuwa ga abin da yake sabanin gaskiya din ba, abin da zai saba wannan gaskiya, duk matsayin da kake da shi ko duk matsayin da yake da shi a wajenka ko waye, to sai ka ajiye sabanin wannan abin da yake na gaskiya ka bi na gaskiya din, ko ya saba wannan din, ko ya saba malamin da kake bi, ko ya saba wa hanyar da kake bi, ko ya saba wa garinku, ko ya saba wa unguwarku, ko ya saba wa gidanku. Gaskiya ake bi, ba a cewa ai unguwarmu abin da suke aikata kaza kaza ba zan saba musu, ko gidanmu kaza suke bi abin da suke aikata kaza kaza, ko wane mahaifina ko mahaifiyata ko waye abin da suke bi kaza shine, dan haka ba zan saba musu, kuma ka san gaskiya din. To sai ya ce anan malamai sun yi ittifaki akan bai halatta ga mutum ba idan ya san gaskiya kuma ya bi wani a cikin sabanin wannan gaskiya din. Wa inna ma tanaza'u fi jawazi taqlidi lil qadiri ala al istidlali. Abinda malamai suka yi tattauna akai shine cikin halaccin bin wanda yake da iko akan wanda yake mana istidlal, wanda zai baka hujja. Zaka bi mutum ne jawazi taqlidi lil qadir ala al istidlal, cikin halaccin yanda zaka kafa hujja. To shine baka misali, wa in kana ajizan an izharil haqi allazi ya'lamuhu fa hadha yakunu kaman Arafa anna dinal islam haqqun wa huwa bainan nasara. Yace to idan ya zamto mutum yana da gajiyawa akan bayyana abin da yake na gaskiya din wacce ya sani, to sai yace wannan zai kasance kaman wanda ya san addinin musulunci ne da gaskiya kuma yana tsakanin nasara, yana cikin su. Kaga fa iza fa'ala ma yaqdiru alaihi min alhaqi la yu'akhazu bima ajaza anhu. Idan ya aikata abin da ya samu iko a kansa na gaskiya, ba za a kama shi akan abin da ya gajiya ba, saboda bai da iko, bai da ƙarfi. Inda baka da damar da zaka faɗi gaskiya, ko inda baka da damar da zaka aikata abin da yake haƙiƙan na gaskiya din. Tunda dama hadisi ya ce mara aminkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisani, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika ad'aful iman. Wanda ya ga abin ki a cikin ku ya canza shi da hannunsa, hukuma ta aiki. Inda ake barna a je a kama masu barna a hukunta su, hukuma ita take da ƙarfin wannan. Idan ba a sami iko ba, bai sami iko ba, sai da harshen sa hanyar faɗakarwa da tunatarwa da tsoratarwa da nusarwa, a nuna mutane kaza kuskure. Idan bai sami ikon wannan ba, to nan ma sai ya ki abin a zuciyarsa, wanda shine mafi raunin imani. To anan sai malai yake magana cewa idan mutum ya san gaskiya, ya san addinin musulunci, haƙiƙanin addinin, to amma kamar misali yana tsakanin nasara ne, sai ya aikata abin da yake da iko a kansa na wannan gaskiya din, abin da ba zai iya ba kuma ya gajiya, ba za a kama shi akan wannan ba. Wa haula'i kan Najashi wa gairi, yace waɗannan su ne kamar Najashi sarkin Habasha da waninsa. Kaga a lokacin shi ne shugaba, kuma a matsayin ƙasa ce wacce take ba ta musulmai ba, ya musulunta ya ɓoye wannan musuluncin nasa saboda mai illar da zai bayar zai haifar idan ya bayyana.
To sai ya ji tsoron Allah mastata, gwargwadon ikonsa, gwargwadon yanda zai addininsa. Kuma da ya tabbata ma, kaga lokacin da sahabbai suka je aka hijira zuwa Habasha, bayan tsangwama ta yawaita, ba irin hanyoyin da ba a bi wajen cutar da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Aka cutar da shi, aka cutar da shi. Suka je wajen amminsa suka ce ka hana shi. Ya ce to zai kirawo shi ya hana shi. Ya kirawo shi ya ce ka daina wannan abin da kake na kiran mutane da faɗa musu addini ko kuma aibanta allolinsu da abubuwan bautarsu, domin jin tsoro da nake maka akan waɗannan bayan Allah kasu cutar da kai. Ya ce wallahi ba zan daina ba sai na bayyana wannan al'amarin da Allah ya turo ni na musulunci, ko kuma a kashe ni a kansa. In dai wannan ne ba zan iya daina ba. To ya ba su haƙuri suka tafi. Suka sake dawowa suka ce mun ga fa cewa wannan ɗan ɗan uwan naka yana ci gaba da da'awarsa, abin da yake ƙona mana wannan yanda yake aibanta iyayenmu da abubuwan da muke bautawa da kuma wawantar da hankalinmu da yake, ko dai ka hana shi ko kuma mu ka ba mu dama mu hana shi. Daga ƙarshe ma suka kawo masa wani fata, wani matashi Umara kenan, suka zo masa da shi suka ce gashi ka karɓi wannan matashin, ka riƙe shi a matsayin ɗanka, mu kuma ka ba mu ɗan ɗan uwanka Annabi kenan, san mu mu kashe shi, ga namu karaya, kai kuma ka ba mu naka mu kashe. Yace ya wawantar da hankalin, zai ce wanda irin hauka ne wannan, ku zo da naku a raya muku, ni kuma in ba ku nawa ku kashe shi. Haka dai suka koma cikin ƙasƙanci, ba a samu nasara akan wannan ba. To suka ga dai ba za su iya haƙuri ba duk da haka. To sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce to abin da muke so da kai yanzu sulhu za a yi, ka zo a ware rana mu bauta wa Ubangijinka, kai ma a ware wata rana ka bauta wa allolinmu. Aka ce to za a yi compromise, babu a yi wannan. To sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma a'budu. Da ƙarshe aka ce lakum dinukum waliyadi, ku je addinin ku yana gare ku, ni ma addini yana gare ni, ba za a yi wannan ba. To sai suka tafi, suka sake dawowa suka ce to abin da muke so da kai, in ba za a yi hakan ba, a zo a Ƙur'anin nan gaba ɗaya ka ɗauko shi, abin da yake cikin Alƙur'ani, abin da aka ya zamto zagi ne ga allolinmu ko kuma aibatawa ne ga addininmu da mu kanmu, to a cire shi. In ma ba za a yi haka ba, to Ƙur'anin ma ka canja shi gaba ɗaya, a kawo wani sabo. Sai Allah ya saukar da qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ka ce da su ba zai kasance ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai kamata a gare ni in canja wannan alqur'anin ba da karan kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, kaɗai fa abin da nake bi shine wahayi da ake mun, shi nake bi, ba wai son zuciyata ba. Nan ma suka kasa. To sai suka ga wannan cutarwar da duk yanayin da suka ɗauka bai yi amfani ba, sai suka ce to shikenan, za mu ɗau mataki na gaba. Sai suka juya kan sahabbansa, suka dinga cutar da su ta hanyar kama su. Akwai wanda aka kama wannan a tsare shi, a ɗaure shi. Za a zo da sahabi a cire masa riga, a sa shi a dutse sai ya ɗau zafi, a ɗana bayansa a kai, a ɗaure shi dutsen saboda tsananin zafi, sai ya huce wannan jikin gumin nasa shi zai busar da wannan dutsen. Ga rana an fuskantar da shi, ga duka ana masa. Haka aka zo ɗaya daga cikinsu, wasu daga cikinsu ba sa iya zama saboda duka da azabtarwa, bai san ma abin da yake faɗa ba saboda tsananin ukuba da musiba. To kowace ƙabila sai ta ɗauki wanda yake cikinta ta dinga cutar da shi. Wa ƙabila kaza akwai wanda ya musulunta, sai suka ɗauke shi suka ci gaba da cutar da shi, musamman wanda suke da rauni a cikinsu. Haka aka dinga yin wannan. To da abin yaki, Annabi ya ga yanda sahabbai suke cikin tashin hankali da uquba da wahala, sai ya ce to ku yi hijira mana zuwa Habasha domin ku dan samu sassauci a can. Akwai sarki da yake adali, duk da ba musulmi ba ne, baya zalunci, baya yarda da zalunci, duk wanda ya ji za a bashi dama ya addinin sa. Habasha kenan. To sai aka yi hijira, mutane na farko mutum 10 ne maza, Mata kuma guda biyar aka ji. To suka je Habasha, duk da haka ba su ba su ba. To sai suka tura wakilai, kafiran kenan, suka je wajen Najashi sarkin Habasha, suka ce to waɗannan bayan Allah da suka zo wajen kafa ba mutanen kirki ba, sun kawo sabon addini, sun yi faɗa da iyayensu, don haka ka ba mu su mu koma da su ƙasanmu, garinmu. Suka kai kyaututtuka ma don ya zamto sun toshe bakin wannan a sarki ɗin na wannan lokaci. Saboda haka ya ce ni ba zan ba da su ba. Aka zo aka yi masa bayani, gashi gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same mu, muna cikin yanayi marasa kyau, muna faɗa da junanmu, muna shan giya, muna kaza, muna kaza, duk ya gyara ɗabi'unmu, muka bi shi akan wannan. Ya ce to shikenan, ba komai, ku koma, ba zan ba da su in sallama su ba. Suka koma cikin ƙasƙanci. To su kuma sahabbai a wannan lokaci, tunda ba su da yawa, mutum 10 zuwa 15 har mata, sai abin ya dame su, baƙunta ta dame su, ga 'yan uwansu can duk suna can, sai suka dawo Maka a wannan lokaci. To aka ci gaba da haka dai, al'amari ya ci gaba. Shi kuma bawan Allah Najashi da ƙarshe ma har ya musulunta, dama shine magana da muke, aka ce kaman wanda yake kewaye da waɗannan kafirai, shi Najashi da waninsa ya musulunta, ya ɓoye wannan musuluncin nasa tun daga yanayin ƙasarsa, sai Allah ya karɓi ransa ma akan wannan musulunci ɗin. Kuma da ƙarshe manzo Allah ya yi masa sallah, salatul ga'if, tunda yana can ƙasar su kuma suna nan, sai aka zo da sahabbai aka yi sahu sahu, aka yi masa sallah, aka kaddara cewa ga gawarsa nan, duk da amma gawar tana can, tunda ba a da ikon da za a yi masa. To shi yasa malamai suka ce ana yin salatul ghaib ne idan ba a yi mutum sallar gawa ba, ya mutu a ƙasar da take ba ta musulmai ba. To sai a samu musulmai inda yake ƙasarsa, ya je wata ƙasa ya mutu a wata ƙasa, kuma ba su yi mai sallah ba, an tabbatar ba su yi mai sallah ta jana'iza ba, sai a taru a ƙasarsa, liman ya wuce da mutane su yi sahu sahu a baya a yi masa sallah, salatul ghaib, sallah wanda baya nan ta jana'iza. Ko kuma a'a, ƙasar da ya je sun masa sallah, to amma ba daidai suka yi masa ba, ko kuma sallar da aka yi masa adadin mutanen ba su da yawa, ƙarancin su yayi ƙaranci sosai, to za a iya masa a ƙasarsa, a sake masa a ƙasarsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Najashi irin wannan sallah, salatul ghaib, an shar'anta ta a musulunci. To wannan shine bayanin dai da muka yi na kan Najashi din wa gairihi. Wa qad anzalallahu fi haula'i ayatin min kitabihi, ya ce hakika Allah madaukin sarki ya saukar a cikin littafinsa ayoyi akan waɗannan bayan Allah, ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin sa madaukin sarki da yake cewa wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim, kaman Najashi kenan. Yace hakika daga cikin ahlil kitabi, Yahudu da Nasara, laman yu'minu billahi, akwai wanda ya imani da Allah, wa ma unzila ilaykum, da abin da aka saukar a gare ku, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar a gare su. Yayi imani da nasa, yayi imani da naku. Dama abin da ake buƙata kenan, shi ba Yahudi ko ba Nasari, littafin sa yayi imani da shi, sannan in ya riski annabin ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da shi, sai ya zamto wa qalu, ba za su ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din ba, ba za mu imani da sashe ba mu kafirce sa, a'a, la nufariqu baina ahadin bi rusuli, ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin annabawa gaba ɗaya ba. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli. Sannan wa qawlihi fa iza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka ji abin da aka saukar ga manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka ga idanuwansu suna kwarara na daga hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Sannan wata aya Allah yake cewa wa in min qaumin wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Yace daga cikin mutanen Annabi Musa akwai al'ummar da suna shiriwa da gaskiya, da ita kuma suke adalci, suke gabatar da dukkan abin da ya shafi rayuwarsu da sauran abubuwansu. To kaga ba a rasa Mumini a kowane ɓangare, musamman ga wanda Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da shi zuwa ga wannan gaskiya. Abu gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya akan insha Allah, ya ce wa amma idza kana al muttaba'u lil mujtahidi ajizan an ma'rifatil haqqi ala tafsil wa qad fa'ala ma yaqdiru alayhi misluhu min al ijtihadi fi taqlidi fa hadha la yu'khazu in akhda'a kama fil qiblati. To ga wani abu da ba yake cewa amma wanda ya zamto an bi shi lil mujtahidi, wanda ya zamto shi wanda aka bi ga wanda yake yayi ijtihadi amma yana da gajiyawa akan sanin abin da yake gaskiya din ala tafsil ararrabi, wa qad fa'ala ma yaqdiru alayhi, sai aikata abin da yake da iko a kansa. Mislu mana manijtahada fi taqlidi, sai ya ce kamar misali wanda ya ijtihadi a cikin bi din, fa haza la yu'kazu, wannan ba za a kama shi ba in aka da idan yayi kuskure, kama fil qiblati, kamar yanda yake a cikin alqibla. Idan mutum ya zo zai yi sallah ijtihadin sa sai ya ga cewa nan ita ce gabas inda zai fuskanta ya sallah, to amma daga baya sai ya bayyana wannan fa kuskure yayi. To kaga ba a buƙatar a ce sai ya canza sallah. Wa kullu i'adatin fil waqti fadila, kamar da malikiya suka ce duk wani abu za a ce ya canja a cikin lokaci wannan mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, ba sai ya canja ba. Kamar yadda sahabbai aka rawaito suka je wani waje a tsananin dare mai duhu, ga duhu ga hadari, gari yayi duhu, sai suka yi saɓani cikin alƙibla, wanda ya ce nan ne, wanda ya ce nan ne, wanda ya ce nan ne. Daga ƙarshe aka ce to kowa ya sallama inda yake ganin nan ne alƙiblarsa. Sai suka ce to bari mu zana layi a gaban kowa inda ya sallah, domin da safe mu gani daidai muka yi ko ba daidai muka yi. Sai da safe gari ya waye sai suka ga duk sun kuskure alƙibla, kowa ba alƙibla ya kalla ba. To sai aka zo aka ga Annabi alaihi salatu wasalam ga abin da ya faru. Sai ya ce ai qad ajza'atukum salatukum, ya ce sallar ku ai ta isa muku, ba komai sallar ku ta yi, ba sai kun canja ba. To shine ya ce kaman misali wanda ya zamto an bi shi ga ijtihadin sa, amma kuma shi ya gajiya akan sanin gaskiya yanda take a rarrabe, to sai ya aikata abin da yake da iko a kansa, misalin wanda ya yi ijtihadi a cikin wannan bi din, ya ce to wannan ba za a kama shi ba idan ya yi kuskure, kamar wanda ya kuskure a cikin alƙibla. Wa amma man qallada shakhsan duna nazrihi bi mujarradi hawahu, ya ce to amma misali duna nazirihi ne ko man qallada shakhsan duna nazirihi bi mujarradi hawahu, amma wanda ya taƙalilanci ga wani mutum, ya bi wani mutum sabanin waninsa, shi kaɗai yake bi kawai, bai bi waninsa ba, da mujarradin son zuciya kawai, wane yake bi, duk abin da ya faɗa ko daidai ne ko ba daidai ba ne zai bi shi. Wa nasarahu biyadihi wa lisanihi min ghairi ilmin, kuma ya taimake shi da hannunsa da harshensa ba tare da ilimi ba. Anna ma'ahu alhaq fa hadha min ahli aljahiliya. Shine wa nasarahu biyadihi wa lisanihi min ghairi ilmin annahu ma'ahu alhaq fa hadha min ahli aljahiliya. Bayan ya taimake shi da hannunsa da harshensa ba tare da ilimi ba, cewa a tare da shi wai akwai gaskiya, to wannan yana daga cikin ahlul jahiliya, jahilai. Wa in kana matbu'uhu musiban lam yakun amaluhu salihan, ko da kuwa idan ya zamto wanda yake bi din yayi daidai, lakin lam yakun amaluhu salihan, amma aikinsa ba na ƙwarai ba ne. Wa in kana matbu'uhu mukhdi'an kana athima, idan ya zamto wanda yake bi din yayi kuskure to ya zamto mai sabo. Kaman qala fil qur'ani bi ra'ayi, kaman wanda ya faɗi wani abu a cikin alqur'ani da ra'ayinsa. Fa in asaba faqad akhda'a, wa in akhda'a falyatabawwa maq'adahu minan nar. Idan ya dace da daidai to yayi kuskure, idan kuma ya kuskure ya tanadi makomarsa daga wuta.
Wa ula'i min jinsi ma'ani zaka allazi taqaddama fihi alwa'idu wa min jinsi abdud dinar wa dirham wal qatifa wal khamisa. Yace to wannan fa shine kamar misali abin da zai shiga jinsin ma'anar kaman zakka yanda ya gabata an yi an faɗi narko a kanta ga wanda musamman bai yi ba, da kuma jinsin abin da yake dinare da dirhami wanda da kuma qatifa kamar shimfiɗa da sauransu da kaya, ya zamto kullum burinsa neman wannan ɗin. Fa inna zalika lamma ahabba mala hubban mana'ahu min ibadatillahi wa ta'atihi wa sara abdan lahu. Yayin da ya so dukiya sanda ya zamto wannan dukiyar ta hana shi bautar Allah da yi wa Allah biyayya, to sai ya zamto bawa ne ga wannan dukiya. Ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul khamisa, Abdul kamila. Duk an yi magana akan wannan, ya taɓi bawan dukiya, bawan riga, bawan kaza. Burinsa dukiya, yana son dukiya. Kullum abin da yake nema shine abin da zai samu kawai, ko haram ne ko halal ne ko saɓan Allah ne ko ya saɓa annabi, shi burinsa kawai. To ya zama bawan dukiya. Duk abin da ka bawa muhimmanci fiye da komai, kuma wannan abin ba zai hana ka ka saɓa wa Allah ko annabi sallallahu alaihi wannan abin ka zama bawansa. To shine magana da wa kazalika haula'i fa yakunu fihim shirkun asgar wa lahum min alwa'id bihasbi zalika. Yace to saboda haka zai kasance a cikin waɗannan akwai shirka wacce take karama, wa lahum min alwa'id bihasbi zalika, kuma zai tabbata a gare su narko da gwargwadon yin haka abinda suka aikata. To a taƙaice ka dai ya nuna mana cewa duk wani abu da zaka yi masa biyayya ko ka ci gaba da bin sa, ko da ma ba wata halitta bace, wani abu ne na rayuwa taka, ya zamto kana yi masa biyayya, kana ba shi muhimmanci fiye da komai, fiye da addininka, to wannan ya zamto shi kake bautawa. Wannan abun ya zama shine abun bautarka, saboda ba zai hana ka saba Allah ko annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya zamto daguta a gare ka, ya zamto arrabu, kishiya ga Allah madaukin sarki. Wannan za mu takaita insha Allah, sai lokaci na gaba za mu ci gaba. Allah ka dace da mu, ka fahimtar da mu. A waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu a rashin tsaro da kuma talauci da kuncin rayuwa. Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.